Kwamitin gudanar da wa'azin matasa na ƙasa reshen jihar Bauchi ya aike da wasiƙar gayyata ga Sheikh Idris Abdulaziz don yin zaman muƙabala da shi. Cikin wata sanarwa ɗauke da sa hannun shugaban kwamitin matasan na jihar, Ustaz Ahmed Salihu Bukar, kwamitin ya ce za a gudanar da muƙabalar ne don ilmantar da al'umma musulmi. Kwamitin ya aike da wasiƙar ne ƙarƙashin cibiyar ilimi da ilmantarwa ta Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai hedikwata a Jos, babban birnin jihar Plateau. Ustaz Ahmed ya ce muƙabalar za ta gudana ne tsakanin Sheikh Idris Abdulaziz, limamin masallacin Juma'a na Dutsen Tanshi da ke Bauchi, da kuma Sheikh Dalhat Abubakar Kantana. Rahotanni sun bayyana cewa Sheikh Kantana ya fara aike wa Sheikh Abdulaziz da saƙon buƙatar yin muƙabalar a shafin Facebook, inda shi Abdulaziz ya amince da haka. An shirya gudanar da muƙabalar ne a babban taron ɗaki na Multipurpose da ke Bauchi a ranar Asabar 25 ga watan Nuwamba da misalin ƙarfe 10 na safe. Shafin da ya wallafa na cewa wannan tattaunawar za a yi ne bisa kyakkyawar tsari, kuma muna fatan Allah ya sa wannan muƙabala ta ba da fa'ida da za ta amfani al'umma musulmai. A yanzu dai ana jiran amsa daga Dr. Idris Abdulaziz tare da fatan zai amince a yi wannan zama a wurin da aka sanya, wadda ba mallakin ɓangarorin biyu ba ne.